Da theoretical aspect ɗin, za mu zo mu fara practical ɗin abin da duk aka koya. Sai da kyau. Shi ma koyan Python yake kamar yadda kake koyan Python. Sabon shiga ne, bai san komai akan Python ba. So in dai har ya fahimci darasin da nake mishi a nan guraren, so ina fatan kai ma da kake kallo za ka fahimci darasin da aka yi mishi. Mun gane ba? So muddin ya fahimta, za ka fahimta. In kuma ya fahimta baka fahimta ba, sai ka yi tambaya, akwai abin da ka rasa. So barka da zuwa wannan aji na bakwai. A darasinmu na baya mun yi bayani akan list ko? Eh, ranar kayi baka zo ba. So yau za mu ɗaura akan tuple. A darasinmu na baya mun yi bayani menene list. Duka wa'innan abubuwan da yanzu kake koya, wa'innan matakan na faɗan maka shi ne. Za ka aje datas ne da yawa a cikin memory. To yanzu damuwan shi ne za ka aje abubuwa da yawa a memory, ta ya ne za a arranging ɗinsu? Ɗan matso. Ta ya ne za a yi arranging ɗinsu? Ka gane? Kaman kai ne kun je tsinko mangwaro, sai kuka tsinko su cikin kwando. To kowane mangwaro ɗaya data ne. Maybe datan ta zama string ko number, mun gane? To yanzu kana da su da yawa, ya za ka yi ka aje su a memory, irin ka tsara su? Za ka sa su ne a jere, za ka sa su ta tsaye ne, ka gane? Wannan shi ake kira da data structure. To mun ji yanda wa'innan datas ɗin kala-kala suke, yanda datas ɗin ake ajiye su kala-kala. Muka ce akwai list ko? Muka ce shi list ya yake aje datan shi? Ka ƙaddara yanzu idan kuka je kuka tsinko wa'innan mangwarorin cikin kwando, sai aka kana zuwa sai aka ce, ka san yanzu ya za a tsara su? Ka tsara mana su a tsarin list. Ka fahimce ni? To a tsarin list shine za ka aje su in order. In ka aje su a order, to kwamfutan ta san yadda za ta yi accessing ɗin kowanne a ciki cikin sauƙi. So sai kuma ko kuma aka ce a muna so ka tsara mana shi a tsarin tuple ne. Ka fahimta? So yanda za ka tsara su a na list ya bambanta da yanda aka tsara su a na tuple. Idan kuma kwamfuta ta zo mu'amala da kowannensu, yanda za ta yi mu'amalance shi, ta ciro ta ɗauka. Misali yanzu ka ce ma wani yaro, ɗauko min mangwaron da na tsara. So yanda zai ɗauko su da yanda zai aje duk ya bambanta da yanda ka tsara su. Bara mu yi misali, a ce sai ka samu wani abu kamar haka ɗan ƙararrami, sai ka saka mangwarorin ɗaya kan ɗaya. Sai kuma ka gane cewa fa kana buƙatar wannan na ƙasan ne, sai ka ce ma yaron ya ɗauko ma na ƙasan nan. So mu ƙaddara wannan yaron shi ne kwamfuta, sai ka ce ya ɗauko na ƙasan nan. So idan yaron ya zo, na farko zai cire na saman nan ya ajiye a ƙasa, ya ciro wannan ya ajiye haka, sai ya gama ciro su tsaf, sannan ya ɗauko na ƙasan sai ya ajiye shi a nan gefen na ƙasan, sai su ɗauki wannan su kuma sai ya mayar da su, sai ya ɗauki wannan ya kai maka. So a ƙa'ida za mu ga mene ya ɓata lokaci, time ɗin ya yi, an cinye lokaci da yawa. Mun gane? To what if idan muka sa mangwarorin a haka fa, sai muka yi shi kaman pipe, muka yi shi kai kaman cabbage, ai ka san cabbage haka, sai muka saka kowane mangwaro a nan, sai ka ga wannan ta nuna, ka ce kai, ɗauko min wancan nunanniya. Yana zuwa ita kanta kawai zai je ya ciro. Mun gane? Ita kawai zai nufa ya ciro, ba ruwan shi da wa'innan, ba zai taɓa wa'innan ba. Ko kuma in ka ga na farkon nan ka ce ciro min wannan, yana zuwa ita kawai zai ciro. So mun gani a haka da aka ajiye su a haka ya ɓata lokaci, da aka ajiye su a haka ba ɓata lokaci. Idan yanzu ka sa mutum biyu su ciro mangwaro, da na nan da na nan, na nan sai ya riga sau 100 kafin na nan ya ciro sau ɗaya. So haka abin da nake so dama ka gane kenan, yanda ka tsara datan ka haka zai baka dama wurin mu'amalantar shi, ka ciro ko ka saka. Shi ne abin da yanzu kake koya, data structure. To a ciki mun koyi list, muka ce list shi ne yake tsara data a haka. So ka ga idan ka list yana tsara data a haka, idan yanzu muna da wasu guraren a nan, aje datan zai mana wahala? Cikin sauƙi zan ƙara aje mangwaro a nan ko? Yawwa, cikin sauƙi zan cire. Haka list yake aje datan shi. Mun gane? To shi kuma fa tuple, shi kuma tuple yanda list yake ajiyewa haka yake ajiyewa, amma da bambanci. Idan yanzu na saka mangwaro misali a nan, wa'innan su ne datas ɗin mangwaron mu. So idan na saka shi a ciki, so shi fa list tuple ɗin nan shi kulle gurin zai, babu wanda ya isa kuma ya cire shi. Ba za ka cire ba, ba za ka.
Ba za ka cire ba kuma ba za ka ƙara saka wani ba. Ka fahimta?
Eh, na fahimta.
Haka tuple yake. In dai wannan gurin ka ƙirƙiri tuple ka saka wa'innan a farko, to shi kenan. Ba za a ƙara sakawa ba kuma ba za a cire na ciki ba.
Eh, kamar dai ajiya haka. Ka riga ka ajiye su.
Yawwa, kamar ajiya, eh.
Ka riga ka sa musu key.
Very good. So haka yake. Kuma shi yanda ka tsara mishi su haka zai baka abinka. Amma fa duk abin da ka saka fa ba zai fita ba. Shi yasa ake kiran shi da immutable. Immutable wato mara canzuwa. Ba a cirewa, ba a canzawa, ba a gyara. Misali, zan iya ganin wannan bata nuna ba, in ce kai, cire ka sa mun nunanniya a nan, sai a cire a saka nunanniya. Ka ga an canza kenan. Ko kuma ina son nunanniyan nan sai in cire in shanye. Ka ga an ɗauke kenan. Ko kuma mun tsinko wasu sai mu ƙara. Ka ga an ƙara. So shi a list ka ga muna sakawa mu cire mu canza. Duka ana yi. So shi yasa ake kiran da list mene? Mutable. Saboda baka zo jiya ba shi yasa nake ƙara maka summarizing. Shi kuma tuple fa muka ce kaman irin list ne amma kuma yana da ƙofa. Duk abin da ya shiga ka saka mai a farko shi kenan. Ba za ka canza ba, ba za ka cire ka canza ba, ba za ka ɗauka ba, kuma ba za ka iya ƙarawa ba. Mun gane? Sai dai gaba ɗaya ka ce ka kawar da kabad ɗin ba shi gaba ɗaya. Mun fahimta? To haka tuple yake ajiyewa. Amma idan ka zo wurin gani fa, wurin gani is simple. Kana so ka ga wannan, kana zuwa za ka gan shi. Kana so ka ga na ƙarshe, kana zuwa za ka gan shi. Mun gane?
Eh, sai dai cirowa ne ba zai ciru ba.
Ba zai ciru ba. Mun gane ba? Ba zai ciru ba. Amma kuma mene? Za ka iya ganin shi ka mu'amalance shi. Sorry, ba cirowa ba, canzuwa. Ka ce ka buɗe wannan wurin ka canza shi, ba zai yiwu ba. Amma za ka iya mene ne? Za ka iya Yawwa, za ka iya ganin shi amma ba za ka iya canza abin da ke ciki ba.
Ganin shi.
Ba za ka iya gogewa ba, ba za kuma ka iya ɗaukewa ba. Mun gane? Irin ka ce yanzu ka ɗauke nan sai ya zama babu komai a gurin. Shi tuple ba a mai haka, shi yasa ake kiran shi da immutable. So yanzu mun fahimci tuple ko? Mun fahimci shi yanda yake tsara datan shi a ina?
Yanda yake tsara datan shi a kaman kabet haka sai dai
A cikin ina, a cikin ina na kwamfuta?
A cikin Space.
Memory. Yawwa, a cikin memorin kwamfuta ko? Mun ji cewa duk abin da ya saka a memory, in dai tuple ne, ba ka iya canza shi ba, ba ka iya kawar da shi ba. Sai dai ka mu'amalance shi yanda yake. So ya ake ƙirƙiran tuple? Idan za ka ƙirƙiri tuple, za ka ba da suna. Misali a ce bara mu ce mango, sunan tuple ɗina mango. Sai mu ce is equals to, sai ka yi amfani da curly bracket haka, parenthesis kai, na ce curly bracket, parenthesis. So duk mango ɗin da ka saka sai ka dinga ba da comma. Misali a ce mangwaro na ɗaya, mango one comma a string ko mango two comma three comma, then a ƙarshe ka rufe. Mun gane? So duk wa'innan mangwaron da muka sa a ciki ba wanda za mu iya canza. Babu.
Eh, sai dai za ka iya gani.
Eh, za ka iya gani. So ya za ka yi ka gan su? Za ka iya cewa mango, sai ka ce index, shi ma yana da index. Mun gane? Sai ka ce index zero. Wanne zai baka? Zai bani mango one ko? Haka. So zan iya yin haka a tuple. Ka ga na ga na farko kenan. In na goge na ce index two fa, wanne zan gani? Na ƙarshe dai.
Eh, index two na ƙarshe.
Yawwa. 0, 1, 2. Ka manta ne? So za ka iya haka. So amma yanzu idan kuma na ce mango dot delete fa, ya goge, ba zai yi ba. Zai ba mu error. Shi baya goguwa, ba a canza shi. Wannan kenan, mun fahimci tuple? So me kuma zan faɗan ma? Yawwa. Sai kuma za ka iya ƙirga so nawa wani mango ɗin ya fito a ciki. Misali zan iya cewa mango dot count, wato ya ƙirga mun, maybe mu ce mango one. Wato ya ƙirga mun mango one sau nawa ya fito. Idan sau ɗaya ne za mu ga ya ba mu mene? One kawai. Zan iya duba index ɗin shi in ce mango dot index, misali in ce index mango one. Wannan kamar ina tambayan shi wannan memory space ɗin da muka aje mangwarorinmu ne. Ina tambayan shi A ina me index ɗin mango one? Daga nan me zan gani? Zero shine index ɗin mango one ko? In na tambaye shi kuma sau nawa mango one ya fito, zai ce min sau nawa? Sau ɗaya. Mun gane? Ba tambaya? Good. So yanzu bara mu je mu yi practical ɗin abin da muka koya. So kafin mu je practical ɗin, ina so in faɗa ma masu kallon mu, kalle su da kyau. Shi ma koyon Python yake kamar yadda kake koyon Python. Sabon shiga ne, bai san komai akan Python ba. So in dai har ya fahimci darasin da nake mishi a nan guraren, so ina fatan kai ma da kake kallo za ka fahimci darasin da aka yi mishi. Mun gane ba? So muddin ya fahimta, za ka fahimta. In kuma ya fahimta baka fahimta ba, sai ka yo tambaya, akwai abin da ka rasa. Shikenan. Yawwa, to yanzu mun gama da theoretical aspect ɗin, za mu zo mu fara practical ɗin abin da duk aka koya. So kun gani ma bidiyon is already on YouTube, za ku iya zuwa ku fara kallo in case. So yanzu abin da muka koya za mu fara ganin shi a practical. Amma a ƙa'ida, in kana so ya tsaya index 2 ne, ka faɗa mishi index ɗin plus 1.
Yanzu abin da zan yi shine bara na
Ka gane? Index ɗin da zai tsaya sai ka ƙara ɗaya a kai, plus 1. Sai in ce plus 1, me zai zama kenan? 3 ko? So abin da za ka sa kenan a wuraren. A inda zai tsaya, index ɗin da zai tsaya, ka ƙara ɗaya a ciki. Index ɗin da muke so ya tsaya, sai ku ƙara ɗaya a ciki.
Kenan shi ke a can.
Sai ya zama nawa? 3. So ya zama za mu fara daga 1 mu tsaya a ina?
Za mu buɗe VS Code ɗinmu.
So amma so yanzu za mu fara practical, don haka zan je in buɗe folder da muke practical ɗinmu a ciki. Ya zan yi na buɗe? Kullum muka zo sai na ƙara na nuna ma abin nan. So za mu shiga file. Kafin nan ma bara na ɗan yi zooming abin nan ɗin. Ka danna control plus plus, shine zooming ɗin. So zan shiga cikin file, zan je folder, yanzu zai kai ni inda nake project ɗina, ga su nan coding. So zan je inda muka sa test, a nan nake yi ko tun farko. Yawwa. Masha Allah. So ga yana inda muka tsaya a darasinmu na baya, which is mene? List. So bara in ƙara buɗe screen ɗin da kyau a gani. So kamar yadda muke gani, dama na yi bayani, muka ce duka yanzu muna darasin data structure ne ko, wato tsara data. Mun gane ba? Yawwa, shi ne na bada misali na ce mu kalli data ɗin nan kamar mangwarori ne. String data ne, number data ne. So idan kana da su da yawa a memory ka, za ka yi ka tsara su a ajiye, ka ajiye su amma a tsare. Mun gane? Shi na baka misali na ce mu je kamar a ce kun je mangwaro, mangwarori ko ma dai ina ne dai, kun je bishiyar mangwaro, kun tsinko mangwaro da yawa kusan cikin kwando. So idan kuka dawo gida, yanda kuka tsara mangwarorin nan shi zai ba ku dama wurin mu'amalantar su, ciro wanda ta nuna, ajiye su, ƙara wasu a kai da kuma sauransu. Mun gane ba? Yawwa. So yanzu wanda muka koya, mun koyi wanne ne? Tuple. Muka ce meye bambancin tuple da list? Tuple shi is immutable, wato idan ka saka abu kamar ka sa shi a asusu ne, ba za fa ka goge ba, ba za ka canza ba. Shi kuwa list, muka ce list za ka iya gogewa, za ka iya canzawa, kuma sannan zai zo a tsare yadda suke, kamar nan wannan da muke gani. Ga su nan a tsaren su ko, zan iya canza 100 ɗin nan, zan iya canza, duk ga su nan zan iya caccanza su, na goge na ƙara. Amma shi fa tuple ba za ka iya ba, ba gogewa, ba ƙarawa, ba canza. Shi ake kira da mene? Immutable. Mun gane? Dalilin da yasa aka sa tuple ya zama immutable saboda hackers ne. Idan ka haɗa game, idan hacker ya fahimci game ɗinka yana amfani da structure na list ne, wato kana ajiye duk bayanan da aka danna. Idan mutum ya danna A, A ba tsalle ba for example, so sai ka aje wannan bayanan a cikin memory, sai kwamfuta ta ɗauka ta sa abin ya tsalle. So hacker zai iya hacking program ɗinka ya canza abin da aka ajiye. Amma idan tuple ne.